Wakilin ɗan wasa Luis Diaz yana da cikakken yaƙini cewa za a iya rajistar ɗan wasan a ƙungiyar Barcelona idan har ya iso club ɗin, in ji Direct to Goal. Diario AS ta bayyana cewa ƙungiyar Barcelona ta cire ɗan wasa Marcus Rashford daga jerin zaɓenta. Ƙungiyar yanzu sun mayar da hankali kan ɗaukar ɗan wasa Luis Diaz. FF Polo kuma ya bayyana cewa an riga da an yanke shawara, ƙungiyar Barcelona za ta yi duk mai yiwuwa don ɗaukar ɗan wasan. Ɗan wasan ya amince zai sa hannu ba tare da wani tabbaci ko sharaɗin sakin kwangila ba. Ɗan wasa Jamal Musiala ya samu rauni mai tsanani a kafarsa, kuma za a yi masa tiyata bayan da ƙungiyar Bayern Munich ta tabbatar da cewa kashin kafarsa ce ta ɓalle, in ji Fabrizio Romano. Dan wasa John Duran ya koma ƙungiyar Fenerbahce daga ƙungiyar Al-Nassr a matsayin ɗan wasa na aro na shekara guda, kuma club din ce za ta biya cikakken albashinsa, in ji Fabrizio. Dan wasa Roony Bardghji ya kammala gwajin lafiya domin komawa ƙungiyar Barcelona kan farashi euro miliyan 2, in ji Fabrizio. Ƙungiyoyin Manchester City da ƙungiyar Arsenal da kuma ƙungiyar PSG dukkaninsu sun tuntuɓi wakilin ɗan wasa Rodrigo, in ji rahoton ESPN. Bisa ga na'urar ƙididdiga ta Opta Supercomputer, dama mafi rinjaye na cin kofin duniya na ƙungiyoyi sun kasance kamar haka. A lamba na ɗaya muna da ƙungiyar PSG da ke da kashi 38 cikin 100, sannan Chelsea 33, sannan ƙungiyar Real Madrid 24, sannan kuma Fluminense da ke da dama kashi 2.